Ka danna subscribing, sannan kuma ka dangwala alamar ƙararrawar sanarwa, domin takan ne za ka dinga samun labaranmu. Mun gode da ziyartar wannan channel ɗin tamu mai albarka ko da yaushe.
Da tattaunawa da kanta kan yaƙin Gabas ta Tsakiya. A cikin wani saƙon bidiyo, mai magana da yawun rundunar bai ambaci sunan Amurka ba, amma ya gargaɗi waɗanda ya kira ƙasar da ke ikirarin cewa ta fi kowace ƙarfi a duniya cewa mutane kamar su ba su taɓa yin sulhu da mutane kamar su ba. Shugaba Trump dai ya dage cewa gwamnatinsa na tattaunawa da mutanen da suka dace a Iran, kuma sun matsu a cimma matsaya don kawo ƙarshen yaƙin. Ministan tattalin arzikin Isra'ila ya shaidawa BBC cewa da wuya Iran ta amince da wani shirin zaman lafiya da ya ƙunshi abubuwa 15 da rahotanni suka ce Amurka ta gabatar. Nir Barkat ya bayyana ƙudurin a matsayin mai ban sha'awa a rubuce, amma yana buƙatar bayar da tabbaci in har ana so a aiwatar da shi.
The regime was not going to change, he said.
Wakilar BBC ta ce ministan ya ce gwamnatin Iran za ta taɓa sauya manufofinta ba, kuma manyan manufofin Isra'ila na yaƙin su ne barin Iran ba tare da nukiliya ba, ko makamai masu linzami, ko kuma ƙungiyoyin da ke da alaƙa da su. Iran ta kai wasu sabbin hare-hare da makamai masu linzami da jirage marasa matuƙa kan Isra'ila da sansanin sojin Amurka da ke Kuwait da Jordan da kuma Bahrain. Jirage marasa matuƙa sun afkawa wani tankin mai a filin jirgin saman Kuwait, lamarin da ya haifar da tashin gobara. A gefe guda kuma, Isra'ila ta ce ta kai wasu hare-hare biyu da ake kan wasu wurare biyu da ake amfani da su wajen kera makamai masu linzami masu cin dogon zango a Tehran. Hukumar sa ido kan ayyukan nukiliya ta Ɗinkin Duniya IAEA ta ce Iran ta sanar da cewa wani makami mai linzami ya kai hari kan wata tashar makamashin nukiliya a birnin Bushehr da ke kudancin ƙasar. Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce hare-haren da Iran da Isra'ila ke kaiwa a kusa da wuraren nukiliyar na da mummunan hatsari. To, labaran duniyar na zuwa muku ne daga nan BBC Hausa. Ministan tsaron Isra'ila Israel Katz ya ce shi da babban hafsan hafsoshin rundunar IDF, Janar Eyal Zamir, sun amince da sabbin wuraren da za a kai hare-hare a Iran da Lebanon. Hakan dai na zuwa ne kwana guda da Isra'ila ta ce tana shirin mamaye yankunan kudancin Lebanon har zuwa kogin Litani, har zuwa lokacin da za a kawar da barazanar ƙungiyar Hezbollah da ke samun goyon bayan Iran. Kafofin yada labaran Lebanon sun ruwaito hare-hare ta sama da Isra'ila ta kai a wurare daban-daban a jiya Laraba, ciki har da birnin Taya. Isra'ila ta ce kimanin rokoki 10 ƙungiyar Hezbollah ta harba a birnin Haifa da ke arewacin ƙasar. Ta ce an kakaɓo wasu daga cikinsu, yayin da wasu kuma aka bari suka fada a wasu filaye. Yanzu haka hukumomi a yammacin Kenya sun ce an gano gawarwaki 32 da suka hada da ƙananan yara daga wani kabari da ke gundumar Kericho. A baya dai an ruwaito cewa adadin gawarwakin kusan rabin haka ne.
The exhumations followed a tip-off with two suspects now in custody.
Wakilin BBC ya ce tono gawarwakin ya biyo bayan bayanan sirrin da aka samu, kuma yanzu haka an kama mutum biyu da ake zargi. Yanzu haka dai an kai dukkan gawarwakin asibiti domin a yi musu gwaje-gwaje don sanin ko su waye da kuma musabbabin mutuwarsu. Wannan lamari dai ya haifar da damuwa ga jama'ar ƙasar da ya sa su tuna wani lamari makamancin wannan da ya faru a baya na Shakahola, ɗaya daga cikin iftila'i mafi muni da ke da alaƙa da ƙungiyoyin asiri a Kenya, inda aka gano ɗaruruwan gawarwakin da aka binne a wani daji. To, ƙarshen labaran duniyar kenan. Duniya. Wani mai magana da yawun rundunar sojan Iran ya zargi Amurka tattaunawa da kanta kan yaƙin Gabas ta Tsakiya, a daidai lokacin da ake fama da rashin tabbas kan batun gudanar da wata tattaunawar zaman lafiya mai ma'ana tsakanin ƙasashen biyu. Shugaba Trump dai ya dage kan cewa gwamnatinsa na magana da mutanen da suka dace a Iran, kuma suna matuƙar buƙatar ganin an cimma kawo ƙarshen yaƙin. Ga rahoton Ibrahim Yusuf Muhammad.
Shugaba Trump da ya shaida wa manema labarai cewa Iran ta kosa a cimma yarjejeniyar kawo ƙarshen yaƙin. Ya dage kan cewa ana tattaunawa, kuma Amurka ta samu wani kyauta mai daraja daga Iran, wanda a cewarsa yana nuni ne cewa yana tattaunawa da mutanen da suka dace, duk da dai bai sanar da ko su wane ne yake tattaunawa da su ba.
They did something yesterday that was amazing, actually. They
Jiya sun yi wani abu mai matuƙar ban sha'awa, sun aiko mana da wata kyauta, kuma kyautar ta iso yau.
Babbar kyauta ce mai matuƙar daraja da tsada, amma ba zan faɗa muku kowace irin kyauta ba ce, amma kyauta ce mai matuƙar muhimmanci.
It was a very significant prize.
Tehran ta dage cewa babu wata tattaunawa da ake tsakaninta da Amurka, inda take cewa Trump na nema ne ya kwantar da hankula a kasuwannin duniya. Amma rahotanni da ake samu daga yankin su nuna cewa gwamnatin Trump ta gabatar da wani daftarin tsagaita wuta na wata guda, inda ɓangarorin biyu za su tattauna wani shiri mai sharuɗa 15 waɗanda ke nufin takaita shirin makamai masu linzami na Iran. Mr. Trump da ya yi wasu kalaman da suka baiwa 'yan jarida mamaki, inda ya ce Iran ta riga ta amince da muhimmiyar buƙatar Amurka ta wargaza shirinta na kera makaman nukiliya. Pakistan, wadda babbar aminiyar Amurka ce a yankin, tana aiki a matsayin mai shiga tsakani, kuma ta yi tayin ɗaukar nauyin tattaunawa tsakanin ƙasashen biyu. Amma dai yayin da shugaba Trump ke ƙoƙarin cimma matsaya ta diplomasiya, wasu na ganin cewa watakila kawai yana jan kafa ne domin ya baiwa ƙarin dubban sojojin Amurka damar kaiwa ga yankin. A gefe guda kuma, yayin da ake cigaba da fama da rikicin na Gabas ta Tsakiya, farashin man fetur na cigaba da hawa da sauka a kasuwannin duniya. Farashin ɗanyen mai nau'in Brent ya faɗi, inda ya koma ƙasa da dala 100 kan kowace ganga, bayan Iran ta ce za ta buɗe mashigar Hormuz ga abin da ta kira jiragen jigilar kayayyaki da ba mallakar abokan hamayyarta ba ne.
To a gaishe da Ibrahim Yusuf Muhammad da wannan rahoto. To idan muka je Najeriya, rahotanni daga jihar Kebbi sun ce akalla jami'an tsaro 12 suka rasa rayukansu, wasu kuma da dama suka samu raunuka a cikin wani kwanton ɓauna da mayaƙan Lakurawa suka yi musu jiya da maraice. Lamarin da ya faru ne a yankin karamar hukumar Shanga da ke kudancin jihar. To ya zaka kai tsaye ina tare da abokin aiki na Haruna Shehu Tangaza, wanda ke bin labarin daga ofishinmu na Abuja. Haruna, menene karin bayani game da wannan hari?
To Aisha, ƙarin bayani game da wannan labarin shine a lamarin ya faru ne a ƙauyen Giron Masa na ƙaramar hukumar ta Shanga jiya da murici kamar yadda kika faɗa. Kuma kamar da bayanai ke cewa su mayaƙan Lakurawan sun shigo garin ne domin sayan abubuwan ci da sha da makamantansu. To lokacin da suka gama suka fita, sai mazauna garin suka kira jami'an tsaro suka gaya musu cewa ai ga Lakurawan sun shigo. To ashe Lakurawan sun raba kansu gida biyu. Wasu sun tsaya can gari sun fake. To lokacin da su Lakurawan suka fita, sai aka haɗa jami'an tsaron, ok, lokacin da jami'an tsaron suka iso, sai aka haɗa su da wani mutum ɗaya mazaunin garin domin ya kai su ko kuma a bisa su waɗannan 'yan Lakurawan. To a lokacin ne su kuma waɗannan da suka kwanta suka buɗe wuta akan jami'an tsaron kuma suka kashe waɗannan jami'an tsaron, waɗanda har yanzu babu takamaiman bayani akan adadinsu, amma sun kama daga 10 zuwa 12, sai kuma wannan shi ɗan garin farar hula ɗaya da aka haɗa shi da su domin ya musu jagora. Ga ma abin da yayansa yake cewa a hirar da muka yi da shi.
Daga farko dai su wa'annan mutanen Lakurawa sun shigo sun sai kayan sanyi da menene da menene sun saya. Ashe sauransu suna daji. To sai aka kira sojoji aka gaya musu cewa mutanen sun shigo. Da suka zo a nan cikin garin Girmasa, sai suka nemi a kai su wannan wurin da Lakurawa suke. Su jami'an tsaron. Daga nan sai aka ɗauki ƙanina wanda yake muna uwa guda uba guda da shi, suka wuce da shi. Ashe mutanen nan sun yi kwanton ɓauna, wa'in garke baya sun bar sunan gari. Su kuma wa'ancan suna can suna jiran su. Wa'an sai suka kira wa'ancan su ga sojoji nan shigowa. Su kuma sai suka bi su baya. Na bayan nan su suka fara buɗe ma ainihin sojojin na wuta.
Mutane nawa aka kashe kenan a cikin lamarin?
To ga bayanin da muka ji da ƙanina wanda muke uwa guda uba guda, ina ganin an kashe mutum 13.
Har da ƙanin naka?
Har da ƙanina in.
Shi soja ne ko ɗan sanda?
Ba soja bane, civilian ne.
Su kuma sojin kamar nawa kuke ganin an kashe?
12.
Wasu na cewa soja 11, ɗan sanda ɗaya, haka ne?
Babu ɗan sanda ciki, ƙanina ne, farar hula ne, ba da wani aiki illa noma kawai.
Wataƙila kuma kun ga gawawakin sojojin 12 kenan.
Eh to mun da gawawakin su, amma suna cikin mota, gaskiya ba mu kidaya ba, amma dai mun ga gawawakin su.
Wani hali ake ciki yanzu a garin naku?
Eh yanzu a halin da ake ciki dai ga gwamna ya taho da mai martaba sarkin Yawuri da sauran mutane, ga mun nan inda abin ya faru.
Aisha, ke ji abin da shi yayan wanda aka kashe mai suna Alhaji Ali Musa Geron Masa yake cewa game da wannan lamarin.
To Haruna, kamar waɗanda aka kashe ɗin yanzu haka suna ina ne?
To an kai gawawwakinsu a asibitoci daban-daban a birnin Kebbi, babban birnin jihar, inda kuma har waɗanda suka raunata su ma suna can asibitin tarayya ta gwamnatin tarayya da ke nan birnin Kebbi ana yi musu magani.
Na'am, to ko akwai wani bayani daga hukumomi na jihar kamar zuwa yanzu?
E, kawo yanzu akwai bayani musamman da shi kansa gwamnan jihar Dr. Nasiru Kauran Gwandu ya yi lokacin da ya ziyarci mutuwari inda aka ajiye gawawwakin waɗannan mutanen. Ga ma abin da ya shaida manema labarai.
Very unfortunate situation, security that are taking care of our people, guarding people so that the people of Kebbi State.
Wannan babban abin kaico ne a ce jami'an tsaron da ke tsaron lafiyar al'ummar jihar Kebbi don su yi bacci idanuwansu a rufe su ne aka yi wa wannan aika-aika. Yanzu mun zo mun ga yadda lamarin yake da idonmu, kuma mun umarci shugabannin asibitin gwamnatin tarayya da ya tabbatar an kula da waɗanda suka samu raunuka yadda ya kamata. Waɗanda suka rasa rayukansu kuma, gwamnatin jihar Kebbi za ta yi dukkan iya ƙarfinta wajen tallafawa iyalansu. Wannan babbar asara ce.
Gwamnan jihar Kebbi kenan, Nasiru Idris. To muna godiya sosai, Haruna Shehu Tangaza. To har yanzu dai kan batun tsaro a Najeriya. Ma'aikatar tsaro ta Najeriya ƙarƙashin jagorancin Minista Christopher Musa ta shirya kafa dakarun farar hula na musamman don gano tare da kwance nakiyoyi da aka binne ƙarƙashin ƙasa. Wannan shiri zai haɗa ƙwarewar tsofaffin jami'an tsaro da masana don tabbatar da tsaro a filayen noma da makarantu da kuma sauransu, musamman inda yaƙi da 'yan bindiga ya ɗaiɗaita. Dangane da wannan sabon yunkuri, wakilinmu na Lagos Umar Shehu 'Yan Leman ya tattauna da ƙwararre kan tsaro Group Captain Sadiq Kabir mai ritaya domin jin hikimar da ke cikin wannan shirin wajen kare rayukan al'umma.
Wannan labari labari ne mai daɗi, kuma abu ne wanda yake tuntuni ya kamata dama a yi maganin shi, amma kuma sai ina ganin rashin ganewa ta wurin su fannin mutanen da ke gwamnati shi yasa ba a komai a kai ba. Saboda tarihi ya nuna wato duk inda aka yi wani yaƙi ko wani dogon faɗa tsakanin sojojin ƙasa da waɗanda ba na ƙasa ba, tarihi ya nuna cewa saboda amfani da ake da wasu bama-bamai ko waɗanda ake binnewa da gangan wanda su 'yan ta'adda za su binne, ko kuma akwai wasu bama-baman ma na jirgi ne, amma in sun sauko idan ba su samu ƙasa suka samu wuri mai daushi ba sa fashewa, za su kwanta a nan wurin. To amma abin da yake faruwa shi ne in an gama yaƙi, alhamdulillahi, sojoji da sauran za su kwashe kayan su tafi. To abin da ke faruwa shine sauran mutane da suke wurin manoma ne, makiyaya ne, sai ka ji ana ta samun hatsarin cewa mutane sun je suna takawa, bam ɗin nan yana tashi da su. So gane wannan yasa ƙasashe idan an yi yaƙi wurin da aka san an fafata, kamar wasu wurare na Borno, Adamawa da Yobe, ba duka jihan ba, amma inda aka san an yaƙi da Boko Haram, bai kamata ma mutane su koma wurin nan ba sai an je an yi abin da ake ce ma technical survey and non-technical survey.
Akwai wata dabara da ita ma'aikatar tsaro ta ce za ta fito da shi na shigo da farar hula cikin wannan tsari da kuma waɗanda suka ritaya domin yaƙi da wannan al'amari. Kana ganin hakan ya yi daidai?
Eh, ƙwarai da gaske, saboda shi wannan aikin cire bom ɗin a gaskiya ba ma aikin.